Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Sai Na Ga Umar Mai Sanyi. Yanzu za mu ɗora. Daga nan kuma soyayya ta fara wanzuwa tsakanin Fuad da Suhaima. Dama ita tun fil azal tana son shi. "Shigo, bismillah," mutumin ya faɗa yana ƙarasawa cikin ofis ɗin. Guri Jasmine ta samu ta zauna, a ɗan ɗare take. "Khalid, za ka iya tafiya. Za mu neme ka insha Allahu." Kallon Jasmine yayi, sannan ya kalli mutumin da ke zaune ya ce, "Na gode, oga." Tashi ya fita, ita kuma Jasmine tana ta ‘'yan kalle-kalle. "Yallaɓai, wannan dai na haɗu da ita ne a titi tana yawo. Wai tana neman Umar Mai Sanyi mai tashar tsakar gida." "To fa, babbar magana. Ke ko baiwar Allah, me zai miki ne kike neman sa?" Kallon shi tayi sannan ta ce, "Ka taimaka min in gan shi don Allah. Na sha wuya, kusan sati 2 na yi a garin nan ina garari ban same shi ba. Kuɗina gaba ɗaya sun ƙare a hotel. Ga kuma wayata an sace, bare na yi mashi magana ta YouTube." Ta furta da Hausarta da ko fita sosai ba ta yi. "Ke da shi kun san juna ne? To wai ya aka yi ma baki da number ɗin shi?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Kallon Sunusi yayi sannan ya ɗan ƙyafta ido. "Ka samo mana lemo mai sanyi ko?" "To yallaɓai, an gama." Yana fita ya kalle ta ya ce, "Amma kin sha hanya, ke 'yar wace ƙasa ce?" "A nan Najeriya nake, a Adamawa State." "Allah sarki, Umar Mai Sanyi ai abokina ne. Jiya kamar haka yana nan zaune a inda kike zaune." Cikin jin daɗi ta ce, "Wannan kujerar, yallaɓai?" "Eh mana, bara ma in kira shi sai ku gaisa." "To, na gode sosai." Ɗauko waya ya kira number sannan ya kara a kunne. "Hello Umar, ya kake? Wata yarinya tun daga Adamawa ta zo ganin ka. Yanzu haka muna tare, wai labarin ka na tsakar gida take saurara, yana burge ta. Ga ta nan dai zan bata ku gaisa kafin na kawo ta gurin ka." Miƙa mata wayar yayi, ta karɓa da zumuɗi ta ce, "Hello ya Umar." Sunusi kuwa da aka aika siyan lemo shine yake riƙe da waya ya ce, "Ya kike? Wace ce daga cikin fans ɗin nawa?" "Jasmine ce, an sace wayata, shi yasa ban maka magana ta YouTube comment section ba." "Allah sarki, wanda kuke tare da shi abokina ne, zai kawo ki gurina yanzu ba daɗewa." "To ya Umar, na gode sosai, dama har na ma sare. So nake na samu na koma Adamawa." "Kar ki damu, sai kun zo ɗin." Miƙa mai wayar tayi, wanda ainihin sunan shi Muktar, yana harkar yin irin ɓata garin waƙoƙin na marasa ma'ana, irin su ne masu shigowa masana'anta su ɓata ta don a riƙa yi wa gurin kuɗin goro. Amma Muktar dama ba mutumin kirki ba ne, yana buɗe studio ana ta shashanci a ciki. Ranki ya daɗe. Ranki ya yi fari tas ko? "Eh, amma dai kuma kamar ba muryarsa ba. Kin taɓa waya da shi ne?" "A'a, amma ina sauraron sa a YouTube. Wannan ai yayi ne a studio kuma an gyara an tace ko, wannan ita ce asalin muryarsa." Kai kawai ta gyaɗa a daidai lokacin Sunusi ya shigo. "Ga lemon, bara na buɗe maki." Buɗewa ya miƙa mata, sai murmushi yake. "Yauwa Sunusi, yanzu zan kai ta gurin Mai Sanyi don sun yi waya ya ce a kai ta. Please ka kula da office." "Baka da matsala oga. Jasmine sunanki ko?" Kai ta gyaɗa. "Ki sha lemon sai mu je na kai ki." Tsabar zumuɗi kurɓa biyu ta yi ta ajiye, sannan suka tashi suka fita. Khalil na daga can gefe kan lifan ɗin shi ya hango fitowarsu. A boot ya saka akwatinta sannan ya buɗe mata ta shiga, ya ja motar. Shi kuwa Khalid ya bi bayan su. Suna tafiya ta fara hamma. Ya kalle ta ya murmushi. Ko minti 2 bata ƙara yi ba bacci ya fara ɗaukar ta. Yau zan kashi gara. In ban da wawanci ki zo gari baki san kowa ba. Kawai ki ce kin zo neman wani bayan baki da connection da shi. Har ƙofar gate ɗin gidan ya tsaya, wanda yake a kusan bayan gari. Shi kuma Khalid can nesa da su yayi parking lifan. Ya ja nose mask ɗin shi ya nufi gurin da ƙafa. Fita yayi ya buɗe ƙofa sannan ya wangale gate, ya dawo ya buɗe ya shigar da motar. Sai da ya parking ya saɓe ta ya shigar da ita falo sannan ya koma ya rufe gate. A lokacin kuwa har Khalid ya shigo ya zagaya ta can baya. Haka ya kinkimi Jasmine ya kai ta bedroom, ya cire mata kayan jikinta ba tare da ta san me ke faruwa ba. Pills ya ɗauka guda biyu ya kora da ruwa sannan ya hau gadon.
Khalid kuwa ta bayan taga yake masa bidiyo ba tare da ya ankare ba. Ganin dai ba zai iya bari a ci mutuncin ƴa mace a gabansa ba yana kallo, duba da yadda shi ma yake da ƙanwa, don haka da sauri ya zagaya ya shiga ciki. Yana tura ƙofar ya shiga. Lokacin ma sai da ya ƙara ɗaukan pic ƙwara ɗaya. Sannan ya kalle shi, shi kuma tuni ya ɗaga Jasmine ya fara laluben riga. Daman sana'ar da kake kenan, shi yasa idan mutanen kirki suka zo baka ba su aiki? Wallahi ba haka ba ne, dan Allah ka rufa min asiri, wallahi na tuba. Asirinka ba zan taɓa rufawa ba, tunda kai ma nawa kake so ka tona. Khalid, dan girman Allah ka goge hoton da ka ɗauka. Na yi alƙawarin wallahi zan ɗauke ka aiki. Irin ku su ne ke ɓata wa industry suna. A riƙa yi wa kowa kuɗin goro. Dama dai kai daga ganinka wallahi shaiɗani ne. Wata zufa ya ta sake karyo masa ya goge tare da faɗin, dan Allah ka rufa min asiri. Adamawa State. Kallon shi tayi ta ɗan rufe fuska tare da faɗin, ya na ka ƙura min ido? Murmushi yayi tare da cewa, gani na kin min kwarjini. Hannu ta saka tana rufe baki. Har bakin mota ta raka shi sannan ta ɗan turo baki. Bana so ka tafi. Suhaima kenan, kada ki damu, ni ɗin ma zan yi matuƙar kewarki. Kewa ba? Allah ya sa yanda na kamu kai ma haka take a gurinka, ko ma fiye da haka. Zuciyar shi ya nuna tare da faɗin, a nan nake jin ki. Haba dai, sosai. Na ji daɗi sosai. Allah ya bar mu tare. Amin ya rabbi. Kar na cika ki da surutu. Bara na tafi ko? Ka kula min da kanka. Ke ma ki kula. Kano, 10 hours later, 11 p.m. Umma, har yanzu fa bacci take yi, bata tashi ba. Bata ko motsi, numfashinta ne kawai ke tabbatar mana da tana da rai. Karima ƙanwar Khalid ta yi magana, tana kallon mahaifiyarsu. Ni ma abin yana matuƙar bani mamaki fa. Wannan wani irin magani ya zuba mata? Cewar Umma. Allah ne kawai masani, amma da tuni ya ruguza rayuwarta. Yaran zamani suna gangancin tahowa su ce za su shiga irin wannan sana'ar ba tare da wani shaƙiƙinsu ba. Irin haka ce take sawa da sun faɗa hannun ɓata gari sai kiga sun lalace. Allah dai ya kyauta ya kuma ƙara shiga tsakanin nagari da mugu. Amin alfarma Annabi da Alƙur'ani. Jasmine ba ita ta farka ba sai asuba, tana buɗe idanu kuwa ta ga duhu dundum. Sai dai a lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar asubahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta da ƙarfi a kuma gigice domin tuno da cewa tunda ta sha lemu bata ƙara sanin inda hankalinta yake ba. Karima, kunna wannan fitilar. Umma ta faɗa tana miƙewa zaune a lokacin kuma Karima ta kunna. Ganin inda take ne ya saka ta yi zumbur ta miƙe tana ƙoƙarin fita. Ina ta riƙo ta, natsu baiwar Allah, nutsu, ba cutar da ke za mu yi ba. Na shiga uku, ta faɗa tana ƙara sakin wani kukan. Khalid ya sallama daga bakin ƙofa. Umma ta yi masa iso ya shigo. Umma ta tashi kenan? Eh, amma dai ta ƙi ta nutsu. Sai kuka kawai take. Na kasa shawo kanta. Dan Allah ki nutsu, wallahi a nan gidan babu mai cutar da ke. Ɗago jiƙaƙƙun idanunta ta yi ta kalle shi sannan ta ce, ya aka yi na zo nan? Bar wa Safiya komai, zan faɗa maki. Kai ta gyaɗa tana kallon sa. Umma, ni zan yi alwala na wuce masallaci. To, a dawo lafiya. Yana fita Umma ta ce su ma su tashi su yi alwala domin su wuce masallaci, domin har an shiga sallah. Ƙarfe 8. Khalid ɗin ya yi sallama a ƙofar ɗaki. Ita kuma ta amsa amma dai bata ba sa ikon shigowa ba. Sai da ya ɗan tsaya ya tabbatar in ma wani abu take yi ta gama sannan ya saka kai cikin ɗakin. Koko da ƙosai da ke gabanta ya kalla, bai taɓa komai a cikinsu ba. Me yasa ba za ki ci ba? Na ƙoshi, ta furta a sanyaye. Wani ɗan tunani ya sannan ya ce, ko dai baki saba cin irin wannan ba? Shiru dai bata ce masa komai ba. Ok, na gane, bara na fita na samo maki wanda za ki iya ci. Nan ma babu amsa har ya fita. A tsakar gida ya tarar da Umma tana zaune kan tabarma suna hira da Karima bayan sun gama karyawa. Umma, ina jin bata saba da irin abincin mu ba. Bara na samo mata ko shayi da biredi ne. To shikenan, amma dai kai sauri dan ni ma na lura ta ƙi sakin jikinta da mu. Insha Allahu. Yana fita ya tsaya a can gefe sannan ya ɗauko waya ya danna kira. Hello, yauwa Khalid, yanzu nake shirin kiran ka. Game da aikin nan, ka zo za mu ɗauke ka. Bana buƙata, lokacin da ina bin ku da lalama ai wulaƙanta ni kuka yi, amma yanzu da kaga ina tare da wani abu naka shine zaka zo Ka riƙa lallaɓa ni. To ni yanzu ba wannan ba, yarinyar da ka so lalatawa 'yar manya ce. Yanzu haka ta kasa ma cin abinci irin namu. Don haka ka turo kuɗi a je restaurant a yi mata lafiyayyen haɗi. To zan tura maka 5,000. Lallai, to ai ni kaina zan iya baka 5,000. Ina sane da cewa kamfanin ku kwanan nan suka yi talla aka baka over 20 million, don haka 100K za ka turo kafin mu ga abin da ya dace. What? Ka kuwa san me kake faɗa? 100,000 a abin kari? Wallahi ba zai yiwu ba. Idan ba zai yiwu ba, ni kuma naka bidiyon ai zai yiwu na tura wa duniya ta gani ko? Kuma ai ban ce a breakfast kaɗai ba. Zan sayi kayan abinci irin wanda take so na kai gida a riƙa dafa mata. Gashi ba sutura a gurinta. Khalid, ka ƙaraso ofis ɗina mu yi magana don Allah, domin ina so mu fahimci juna. Kuma kayanta ma suna boot ɗina, sai ka ɗauka mata. Zan zo, amma kar ka yi tunanin cutar da ni, domin na ba da bidiyon kuma na ce da an ga abu ya same ni a yaɗa shi kawai. Haba, ta ya zan cuce ka? Ba ni da niyyar wannan. Shikenan, ga ni nan zuwa. A aljihu ya zuba wayar sannan ya bar Khalifan ɗinsa ya nufi ofis ɗin. Kawo na taya ki, ta faɗa tana tsugunnawa gaban Karima da ke wanke kwanuka. Haba, na hutar da ke. A'a fa, ko ɗauraya sai na yi maki ai. Umma da ke kan tabarma tana tsintar shinkafa ta ce, da kin je kin huta ai. Kallon Umma ta yi cikin fara'a ta ce, haba, zan iya ai. Kujera ta ja ta zauna ta fara taya Umma tsintar shinkafar tunda Karima ta ƙi bata wankin kwanuka. A ofis ɗin Alhaji Muktar Khalid ya branching. Khalid, ina so ka yi haƙuri ka goge wannan bidiyon, ni kuma ina mai tabbatar maka da zan ɗauke ka a wannan studio na maishe ka babban mawaƙi. A lokacin da na buƙaci haka, ai baka min ba, saboda ni bani da komai, sai yanzu nake mutum a gurinka. Na yi imani ina gogewa za ka janye maganar, don haka ni ba wannan ya kawo ni ba. Ni dai so nake ka goge, domin ka ga ina tare da manyan mutane, bugu da ƙari a waje kallon mutunci ake min, don haka ka faɗa min abin da kake buƙata. Murmushi Khalid ya yi sannan ya ce, so nake ka buɗe min studio nawa na kaina. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ƙwarai da gaske. Buɗe studio ba abu ne mai sauƙi. Ni fa ba dole ne maka ba. Ka ƙi buɗe min, ni ma in fitar da komai. A'a, ba za a yi haka ba. Shikenan, zan buɗe in gani. Zan duba maganar ka in gani. Za ka duba me? Dan Allah Khalid, ka taimaka ka goge, na yi maka alƙawarin nan da sati 2 zan buɗe maka. Ka san abu ne na kashe kuɗi. Kuma fa yarinyar nan babu abin da na yi mata. Amma dai ai ka cire mata kaya. Kuma inda ban shigo ba, da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Shikenan, na ji, ya isa haka. Yanzu dai ka goge ɗin. Wallahi ba zan goge ba har sai komai ya kammala. To shikenan, amma don girman Allah kar ka saki. Kar ma ka bar shi inda wani zai gani. Baka da matsala da wannan. Yanzu dai ina kayanta suke? Mu je mota sai in ba 20,000 dan Allah a yi maneji kafin. Taɓe baki kawai Khalid yayi. Suna fita ya buɗe motar. Ya fito da trolley ɗinta. Yana hawa mashin, shi kuma ya yi wa wani saurayi signal. Ya kuwa bi bayan Khalid har sai da ya ga gidan da ya shiga sannan ya juya. Cabɗijan, gaskiya ɗan adam butulu ne. Dama an ce ka guji sharrin wanda ka kyautatawa. Ruƙayya ta faɗa tana janyo filo. Mene ya faru wai? Cewar Hasina da ke zaune kusa da ita. Baki ga hotunan da ke yawo a social media ba? Na me kenan? Kin san da yake ni ba sosai nake shiga social platform ba. Shiru Ruƙayya ta kafin ta ce, to jiya aka yi dinner ɗin Fuad da Suhaima. Ban fahimta ba, Fuad kuma? Eh, ko baki gane waye Fuad ba? Ba shi ne saurayin Jasmine ba? Kenan dan bata nan ya auri ƙanwarta? Duk irin son da Jasmine ke yi wa Fuad, gaba ɗaya notebooks ɗinta sai kin ga sunan shi a last page ko farko. Wallahi sai bayan bikin zan je in karta mata rashin mutunci. Munafuka. Abin da ya saka Jasmine guduwa fa kenan. Shine mara mutuncin, ba ita ba ai. Cewar Hasina. Ganin ya shigo ɗauke da trolley ɗinta ya saka ta bi trolley ɗin da kallo sannan ta ce, a ina? Inda kika baro ta. Ya faɗa cikin zolaya, ita kuma ta tsaya da tsintsiya a hannunta tana kallon shi. Kan tabarma ya ƙarasa ya zauna sannan ya kalli ummar su da ke tsintar shinkafa har lokacin. Umma, sannu da aiki. Yauwa Khalid, daga ina haka? Na ɗauko mata kayanta da kuma abinci da na sayo mata. Ok, Allah sarki, dama bata ci komai ba.
Ta hau aiki. Bara Karima ta fito ta shigar mata da kaya. Ina Karima ɗin? Yanzu ta fito daga wanka, tana shiryawa ne. Gashi ban ko san sunanki ba. Juyawa Jasmine ta yi tana kallon su kafin ta ce, "Sunana Jasmine." Ƙaraso mana, bar sharar, idan Karima ta fito sai ta ƙarasa. Ajiye tsintsiyar ta yi sannan ta ƙarasa ta zauna kusa da Umma. Ga abincin ki fara ci sai mu magana. Khalid ya faɗa yana miƙa mata ledar da ya yi odar na abinci. Maganar ta fi min abincin, domin ni dama ban fiye breakfast da wuri ba. Kin tabbatar? Kai ta gyaɗa alamun eh. To shikenan, yanzu dai ga kayanki na karɓo. Amma don Allah ina so ki faɗa mana gaskiya, me ya haɗin ki da wannan mutumin da kika je ofis ɗin shi? Wasu zafafan hawaye ne ta ji, don haka da sauri ta tashi ta shige ɗaki tare da faɗa kan katifa ta fashe da kuka. Lafiya kuwa? Me aka yi miki? Karima ta tambaya tana dafa kafaɗar Jasmine, amma kuma ita bata ba ta amsa ba, bata ko ɗago kai ba. Da sauri Karima ta fita ta ƙarasa inda Umma da Khalid suke. Yayi, me aka yi mata? Ni ma ban sani ba. Khalid, kana ganin ba matsala kuwa? Ka san a yanzu taimako abu ne mai matuƙar wahala. Haka ne, amma Umma, ni ma da akwai manufata. Zan yi amfani da wannan abun don ganin na ceto mutane daga sharrinsa. Domin Allah kaɗai ya san adadin matan da ya lalata. Ita ma Jasmine ina ganin Allah ne ya so ta da rahama, shi yasa wani abu bai same ta ba. Ka lallaɓa ta ta faɗa maka inda take, a raka ta har gida, don zamanta a nan ba mai yiwuwa ba ne. Domin na tabbatar ahalinta suna can cikin tashin hankalin rashin ganinta. Haka ne, amma ina ganin a bari ta yi kwana 2 ta samu ta warware ko? To hakan ma ya yi, Allah dai ya gani kuma ya san ka yi haka ne don taimako. Allah ya sa kar hakan ya zama matsala. Insha Allah ba zai zama ba Umma. Bara na je na same ta, ya faɗa yana ɗaukar trolley ɗin. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.